Amma idan ka ce dan me aka zage su, rahin tarbiyya ne, an zagi malamai. To kai da kake zagin Malam Ali Bichi, kai kuma tarbiyya ce? Kai kuma ba malaman ka zaga ba? Ai Malam Ali Bichi ko malaminka ban ce zai yi musun cewa malami bane ba. A nan nake yi wa shi wannan bawan Allah Malam Ali Bichi fatan alkhairi, domin ko shakka babu a 'yan siyasa da nake kallon bidiyon su, ban taɓa cin karo da wani ɗan siyasa da salon siyasarsa yake burge ni in na kalli bidiyonsa sai ya je ƙarshe ba, har wani lokaci na maimaita kamar shi wannan bawan Allah Malam Ali Bichi. Ina tabbatar ma da wannan. Kuma wallahi ba ni da wata personal mu'amala da shi, ban san shi ba, shi ma bai san ni ba ko a lambar waya. Haka mu muna magana, kar ka kawo kanka cewa wane ko iya gyara miya ko kaza, ban ma san shi ba, bai san ni ba. Wataƙila ma ni nake cin karo da bidiyon sa, shi bidiyon na ma bai taɓa cin karo da shi ba. Amma dai mutum ne da yake matuƙar burge ni ƙwarai da gaske, domin ina jin daɗin salon da yake bi. Kuma irin wannan salon inda malamai ɗin za su shigo su yi siyasa da irin wannan salon, ai kaga za a kalli siyasar a ga masu ilimi ne a ciki ba jahilai ba. Ba shine abin da ake ta sha'awa ba, ake cewa malamai ɗin su shigo. Wannan a taƙaice shine abin da nake magana a kai. Sai kuma gaba mai muhimmanci da nake so in ja hankalin mutane a kai. Duk wanda yake cewa an bar harkar da'awa an koma siyasa, duk mutumin da ka sani a harkar da'awa a 'yan wannan watannin ne yake yin magana akan siyasa. Za ka ga daga an yi zaɓe an fara mulki ba za ka ƙara jin muryarsa ba, ya koma wannan fagen da ka san shi. To mu ma da muke ɗalibai ba malamai ba, duk wanda ya san mu a harkar da'awa ta addini, ai kaga kai yayi ƙirarin cewa mun saki wannan abin da ya san muna yi mun dawo siyasa. Yanzu ni kana tsammanin bayan an yi zaɓe an rantsar da shugaba ya fara mulki, bidiyon da nake yi na siyasa zan zo ina yi a kai? Ai ba zan ba. Abin da ka sani dai a kai za ka ga na zo ina yi. Me yasa? Yanzu lokaci ne da in dai kana da muryar da kake kai saƙo ya je, za ka fito ka gaya wa al'umma ga zaɓi na shugabancin da ya dace su zaɓa, ga irin shugaban da ya dace wa'annan mutanen su zaɓa. Shi ma wannan da'awa ce kuma sauke nauyi ne. Inda zai zama hatsari ya zama matsala shine ya zama ba gaskiya ka gaya musu ba, wata buƙatar ka ce za ta biya sai ka gaya wa masu bin ka cewa ga inda ya kamata su zaɓa. Wannan ko shakka babu shine al'akalu biddin, ci da addini. Amma idan gaskiya ka kalla, ka duba wanda ya fi cancanta ka gaya musu, to babu laifi a nan. Ɗan siyasar da na ɗauko a wannan gaɓar nake cewa shi ya kamata mutane su zaɓa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk arewa ko malami ko basarake ko wani dattijo zai yi wahala ka ji ya fito ya ce bai cancanta ba, da nagarta ta shugabanci. Sai dai a ɗauko wasu gurare da yake da kurakurai da ya taɓa yi ko a mu'amala ko a addini, sai a soke shi da wannan abin don wata buƙata ta siyasa. Ni ko a wa'annan 'yan siyasar ban san wani mutum ɗaya ba wanda ba shi da kurakuran da za ka iya ɗaukowa ka aibata shi da su. Ina fatan 'yan uwa sun fahimta. Akwai ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyya mai mulki da aka ga ya iyayen takara, yakan yi kalmomi da suke nuna da alamu na addini da tawakkali da kaza. Amma kakka manta, tarihin Kano ba zai taɓa mantawa da shi ba cikin mutanen da suka yi wani abun kunya, irin abun kunyar da shi kansa da shi da iyalinsa ba za su so ya maimaitu ba. Amma hakan bai hana wanda yake ganin shi ya cancanta ya fito ya ce a zaɓe shi ba, duk da a tarihinsa akwai wancan abin kunyar da ya yi. Ina fatan mun fahimta. Dan kan wani mutum ya fito ya ce ai Kwankwaso ya taɓa cewa kaza, ya taɓa yin kaza, to kai kuma ka kawo gwaninka, kai ma mu gaya ma inda ya taɓa cewa kaza, ya taɓa yin kaza. Kana kallo abin kunya, wataƙila ma gwanin naka ne ya fito iya cewa alhamdulillah alamin alhamdu, ana fa gaya mafa masu amshe mar suna gyara mar abin takaici. Shi wai Fatiha zai karanta, ya ce alhamdulillah alamin.
'Yan amshi suka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga kamar suna gyara mako, amma sai kuma cewa alhamdulillahi alamin. Aya ɗaya tak ba zai iya kawowa ba. Kuna kallo wani Dino Melaye ya fito ya ce mai, ya fito ya kalubalance shi, ya ce ni ba musulmi bane ba, amma ga Fatiha ta zan karanto. Dino kafiri ne ya karanto Fatiha irin wacce wannan musulmin da kake tallatawa riɓaɓɓe ya kasa karantawa. Idan gaskiya ne Allah ake fuskanta a wannan harkar, in gaskiya ne Allah ake fuskanta a wannan harkar, wani ma mutum ne mai daraja mai mutunci zai ƙara zuwa ma ya magana wai Muslim Muslim ticket? Wannan ne Muslim Muslim? Wannan ne Muslim? Wannan ba za ka kafirta ba tunda mai kalmar shahada. Kai wannan mutumin yanda ka ji a cewa alhamdulillah alamin, idan ka ce ma ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina rantse ma da Allah ba zai furta ta da irin wannan yanayin da na furta ba. Kalmar shahadan ma wannan mutumin ba zai iya faɗin, ai wannan huruful ija'iyya ba wanda zai iya ambata daidai. Wai ne musulmi ne musulmi dama kuma ya faɗa. Kana kallo je ya gaya wa ƙungiyar kan, ya gaya wa ƙungiyar kan, ƙungiyar Kiristocin Najeriya, ya ce ku zaɓe ni, kar ku damu da cewa wai na tsaye da ɗan takara mataimaki musulmi, ba Najeriya za mu musuluntar ba. Ice ni fa a gidana ni kaɗai ne musulmi, matata ba musulma ba ce ba, duka ‘'ya'yana ba musulmai ba ne ba. Ice to ko in har na ƙasa musuluntar da gidana, yaya kuke tsammanin zan musuluntar da Najeriya? Wannan kai ya dame ku. A ƙasan nan fa ɗan takarar nan fa ya faɗi wannan kalmar. Amma wai har za ka samu malamin da ike da mambari na da'awa ya fito ya ce a zaɓi wannan mutum. To in dai za ka ce a zaɓi wannan mutumin saboda addini, ban ga dalilin da isa ka ce kar a zaɓi Goodluck ba saboda kafiri ne. Wannan ita ce maganar gaskiya. Bayan fa gazawa ta lafiya da quality da nagarta, bayan kuma tarihi da ya haddace illar da ike wa yankinka na arewar da cutarwa da iwa talakawan arewa. Allah ya ji kan Malam Jafar, tarihi ba zai taɓa mantawa da wa'azinsa ba da ya yi akan wannan ɗan takara. Ka ji waliyin Allah wanda ba bai fake da addini don ya biya buƙatarsa ba. Shi ina jin ba na mantawa, kuma tarihi ma ba zai manta ba. Ya ambace shi cikin mutanen da ya ce ya yi wa musulmi illa da sa hannunsa aka zubar da jinin musulmi, aka kashe musulmi. Don haka ransa ya halatta, jininsa ya halatta. Amma wannan yau shine abokan Malam Jafar, aminansa, don wata buƙata ta duniya a jiya sun fito suna cewa a zaɓi wani ɗan takara. Wannan abin.